Na san kamar yadda bayani ya gabata akan batun wannan sabunta doka na karɓan haraji, mutane da yawa suna ta tambaya me zai faru idan an zo cajan su kuɗin haraji. Kamar yadda muka sani, shi haraji ana lissafa shi ne a shekara, wato ana ɗaukan shi a duk wata ne, musamman idan misali kai ma'aikaci ne ko kuma kasuwa, lokacin da ka siyo kaya ko za ka siyar da sauransu. Wannan sabunta doka na haraji akwai wato saɗarori guda huɗu wanda zan ambace su a nan gaba yanzu. Sannan kuma mutane suna so su san wato tsarin ya kasu ne kaso biyu. Akwai ɓangaren abin da ya shafi ɗaiɗaiku na mutane, walau kana business ne ko kuma kai kana karɓan albashi, kana ƙarƙashin gwamnati ko kuma kamfani private da sauransu, kai ma'aikaci ne wanda ake bawa albashi. Ko kuma a'a, kai ɗan kasuwa ne wanda kake yin kasuwancinka, kana hada-hadarka ta yau da kullum, amma kuɗi suna shiga suna fita a account ɗinka wanda kake samun riba.